Yanzu nan tsutsotsi ta mana, a taimaka min, tsutsotsi ta yi cikin ƙafa. An yi shekara 2 da yin kumburin, tun cikin azumi ni fara ciwon, to sai ba mai taimaka mani, kuma sannan ga lalura abincin da za mu ci kuma ba mu da shi.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan yarinya labari ne matuƙar tayar da hankali wanda ya kamata a ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan yarinya dai yanzu haka shekarunta dududu shekarar ta 15 a duniya, wanda Allah ya jarabce ta da wannan rashin lafiya, wanda yanzu kusan shekara 2 annan tana fama da wannan matsala. Mu diba da cinyarta ta koma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ga zahiri ba gurmunya ba ce, amma saboda rashi da halin da iyayenta suke ciki yasa ta koma haka. Yanzu haka kusan shekara 2 annan tana fama da wannan matsala, wanda ƙafarta ta kumbure. Yanzu haka halin da ake ciki, ƙafar ruwa ke zuba, tana wari, tsoka tana faɗuwa, wanda a cikin garin Gusau take. Kuma kusan shekara 2 annan wallahi ba su taɓa zuwa asibiti ba. Kowace kalar asibiti ba su taɓa zuwa ba, saboda babu halin da za a je asibitin. A da lokacin da abin ya fara, an samu wani mai kemis yana taimaka yana wanke mata, ana sa zuma har Allah ya nuhi ta ji sauƙi, ta warke 100%. A sannu abun kuma ya ɗan dawo, a samu a rinƙa wankewa babu hali. Asali ma abun da za su ci mahaifinta bai da halin da ma zai sa mata shi. Dole sai ta ɗan hito da ma ita keken guragu ta yi tsaye bakin ƙofar gida, wanda ya ga Allah ya taimaka mata da ɗan wani abu wanda shi ta samu ta ɗan ci. Wanda akan hakan gani ya sa al'ummar wannan unguwa sun ga halin da wannan yarinya take ciki, wanda ga ta da ƙananan shekaru, ga wannan matsala wadda kuma kullum tafiya take ƙara yi. Ba a je asibiti ba an ka san menene an matsalar, babu ma kuɗin da za a je ko wanke ƙafa a yi, wanda kullum cikin ƙuda ke biya, yatsunta ma yanzu yankewa suke suna faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin da muke ɗora muku kukan taimake su. To wannan yarinya tana ɗaya daga cikin irin mutanen da muke ɗora muku kuma kuna taimaka musu. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo na so ya taimaki wannan yarinya, zai iya zuwa unguwar Gwaza a nan cikin garin Gusau, daura da police headquarters a nan cikin garin Gusau, wurin gidan shi limamin masallacin Juma'a ko Liman Isa na wannan unguwa, domin ya ga wannan baiwar Allah. Na san duk wanda ya nuna hotonta za a gane ta a taimake ta da abin da ake da hali. Wanda ke da hali kuma ya kai ta asibiti yana son ƙarin bayani, zai iya kiran lambar wayar mu kamar haka: 08069807496, ko kuma mu ce 00698074996. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan baiwar Allah ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an kai ta asibiti ko kuma an ci gaba da wanke mata ƙafarta, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin FCMB, mai lambobi kamar haka: 2003948070, ko kuma mu ce 20 03 94 80 70. Wannan ita ce account number ɗin da duk wanda ya gani yana da halin da zai taimaka wannan baiwar Allah, ko da naira guda ne zai iya taimaka mata. Kamar da muka faɗa, bankin FCMB ne Mai Biredi Charity Foundation a ɗauke gare shi. Allah shi ba mu ikon taimakawa domin ganin cewa mun ceci wannan baiwar Allah tare da tsamo ta daga cikin wannan masiha da take ciki. Allah shi ba mu ikon taimakawa. Ga cikakken zanta da muka da yarinyar akan masihar halin da take ciki. Allah ba mu ikon taimaka mata. Me a sunanki?
Rufaila.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 15.
A ga ƙafarki haka. Tun yaushe take haka?
Tun ina jaririya take hakan ga, har ni tashi da ita.
A kun taɓa zuwa asibiti?
Eh, mun taɓa zuwa asibiti, an ka diba, an ka yi mini aiki, an ka ga wani abu ga bayana, an ka ɗebe mini shi kamar cibi, an ka kai da an ka sayo mini wata roba ga har cikin jikina da ita, an ka sanyo mini, mun ka dawo. To ba mu da hali, ba mu koma ba, sun ka ce mu koma, ba mu koma ba. Sai ga yama Wanga abun yatsa na ta ebewa da guda guda sun kai ta ebewa, sun kai ta ebewa. Ga wagga nan sai wagga ta kama ita ma. Ita ma yanzu ta kama. To shine yanzu babana bai da hali, innata ba ta da hali, ina biɗa a taimaka min da Allah da Annabi, ina biɗar taimako.
A taimakon me kika nema? A kai ki asibitin?
A kai ni asibiti nika nema.
Yanzu ya kika jin jikinki?
Ina ji ne tana sakan man zazzaɓi kuma tana sakan man kalula. Duk ni tashi sai in ta zazzaɓi ana mun ƙaro da allurori ana yi mani, kuma yanzu ba haka ina buƙatar su, ba ni da wanda zai taimaka min.
Yanzu ko halin aje asibiti a wanke ƙafa babu hali.
Eh.
Yanzu me ka faruwa a cikin ƙafa ita?
Yanzu nan tsutsotsi ta mana, a taimaka min, tsutsotsi ta yi cikin ƙafa.
Tun kina ƙarama ƙafar taki take da kumburi haka ko yanzu daga baya?
Yanzu dai yanzu an yi shekara 2 da yin kumburin, tun cikin azumi ni fara ciwon to sai ba mai taimaka mani, kuma sannan ga lalura abincin da za mu ci kuma ba mu da shi.
Ba a taɓa zuwa asibiti akan wanga matsalar kumburin ba?
Ba a taɓa zuwa asibiti.
Kowace kalar asibiti?
Kowace kalar asibiti ma.
Da ƙafafunki ba su da ƙiba haka ƙwarai?
Ba mu taɓa zuwa. Da su ba su da, suna da ƙiba, amma yanayin su dai haka yake ko da mata, amma wagga dai ce yanzu taka kumburin har tana sakan ma wasu jijiyoyi wurin tana rami.
Yanzu ya kika ji idan kika ga ƙuda na bibiyar ƙafarki haka?
Ba ni jin ciwo, ba ni jin komi, amma in ta tashi tana abun ga tana sakan man zazzaɓi, tana wahal da niyya.
A wace unguwa kike a cikin garin Gusau idan wani ya ganki yana so ya taimaka maki?
Unguwar Gwaza, kwana gidan Liman Isa, Santa Sani mai allurar dabbobi.
Ok, nan me a sunan gidanku da ƙila wani yana zuwa kai tsaye ya ganki domin a taimaka maki?
Gidan Sani mai mota, Marigayi Sani mai mota, nan ne za a isko ni.
A cikin garin Gusau, jihar Zamfara.
A cikin garin Gusau, jihar Zamfara.
To Allah ya samu dace.